نعجة ولي نعجة واحدة فقال أكفلنيها وعزني في الخطاب. قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه وإن كثيرا من الخلطاء ليبغي بعضهم على بعض إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم. وظن داود أنما فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب. فغفرنا له ذلك وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب. يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله. إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam.
Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda a cikin ikonsa ne da iyawarsa da ƙaddarawarsa ya sake dawowa da mu wannan rana ta Talata ko?
Laraba.
Laraba ko?
Na'am.
A muna 22 ga watan Ramadan. Hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1447, wanda shi ya daidai da 11 ga watan uku, miladiyar haihuwar Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam 2026. Mun sake haɗuwa da 'yan uwa a wannan masallaci namu mai albarka, masallacin Juma'a wanda ke bakin kasuwa a wannan gari namu na Illela, kuma a wannan jiha ta ta Sokoto, a inda muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a kowace rana daga cikin ranakun wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara sa albarka cikin wannan karatun, ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da yin bayanin abin da yake daidai, ya kuma kare mu daga abin da yake tuɓa-tuɓai ne ko kurakurai a cikin littafinsa. Muna cikin Suratu Ali Imrana, wanda karatunmu na jiya mun tsaya aya ta 65. Mun karanta wannan aya, amma kuma ban fassara wannan aya ba, saboda duba da yadda lokaci ya kasance.
Muka ga akwai lokaci ya riga ya ƙure, kuma ga wannan sura tana buƙatar bayani. Don haka a yau akan ta insha Allah za mu tashi. Ya ahlal kitabi.
يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده أفلا تعقلون.
Na'am. Allah ya ce, ya ahlal kitabi, ya ku Yahudawa da Nasara, lima tuhajjuna fi Ibrahim, don me kuke jayayya game da sha'anin Annabi Ibrahim? Yahudawa ku ce Annabi Ibrahim ba Yahude ne, Nasara su ce Annabi Ibrahim yana cikin addinin Nasara. Kuna ta jayayya a cikin sha'anin Annabi Ibrahim. Wa ma unzilat at-tauratu wal injilu illa min ba'di. Kuma gashi ba a saukar da at-taura da Injila ba illa min ba'dihi, sai bayan wucewarsa. Sai bayan wucewarsa ne aka saukar da wa'annan littafai guda biyu. Wa'anda wa'annan littafai guda biyu shine asalin addinin ku, kuma su ne aka aiko muku. Ya ku Yahudawa, don me kuke jayayya akan al'amarin Annabi Ibrahim? Kuna cewa ba Yahude ne, alhali kuma ba a saukar da attaura gare ku ba sai bayan ya wuce. Wannan attaurar da kuke karatu da ke hannunku, an saukar da ita ne bayan wucewar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. To ta yaya za ku ce ba Yahude ne? Ta yaya za ku ce addinin su addinin Yahudanci ne? Haka nan ya ku Nasara, don me kuke jayayya a cikin sha'anin Annabi Ibrahim? Kuna cewa ba Nasare ne, alhali kuma ba a saukar da Injila ba wanda kuke karantawa, illa min ba'dihi, sai bayan wucewarsa. To ta yaya ya zamo ba Yahude ko ba Nasare kuma bayan wucewarsa ne addinin ku ya zo? Afala taqilu, dan me ba za ku hankalta ba? Wannan rashin hankali ne. Ka gwama wani ɗan adam da ya rayu ka ce addinin ka yake yi, kuma wanda yake ya gabata kafin a saukar da addinin ka, kafin a saukar da littafin ka, ya riga ya wuce, ya shuɗe lokaci mai tsawo. To ta yaya za ka ce kuma addinin ka yake yi, alhali shi ya riga ya gabata kafin addinin ka? Ashe haɗa wannan da wannan wani ɓangare ne na rashin hankali. Don haka Allah ya ce, afala taqilu, don me ba za ku hankalta ba? Don me ba za ku zama masu hankali ba? Don me ba za ku zama masu basira ba, wanda za ku iya gane wannan haɗin da kun kai bai yi ba? Allah Maɗaukakin sarki yana musunta ma Yahudawa da Nasara fi muhajjatihim, a wajen jayayyarsu da suke yi fi Ibrahim al-Khalil, a cikin al'amarin Annabi Ibrahim wanda yake shine badaɗayin Allah. Wa da'awa kulli ta'ifatin minhum, da kuma da'awar da kowanne yanki, kowanne ɓangare daga cikinsu yake yi, annahu kana minhum, cewa Annabi Ibrahim ta cikinsu. Yahudawa suna cewa Annabi Ibrahim ba Yahudi ne, kamar yadda Nasara suke cewa kuma Annabi Ibrahim ba Nasari ne. To dan me kuke wannan? Allah yana musun wannan kenan. An gane ko? Sai ma da yake cewa an karɓo a hadisi daga Ikrima, shi ko Ikrima ya karɓo daga Abdullahi dan Abbas, cewa ita wannan aya an saukar da ita ne saboda ijtama'at nasara Najran, Kiristocin Najran sun haɗu, wa ahbar Yahudi, da kuma manya-manyan fastoci ko kuma abin nan manya-manyan malaman Yahudawa sun taru sun zo inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fatanaza'u indahu, sun ka dinga jayayya a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna gaddama tsakaninsu. Faqalat al ahbar, malaman Yahudawa suka ce, ma kana Ibrahimu illa yahudiyyan, ai Annabi Ibrahim bai kasance akan kowane addini ba illa addinin Yahudanci. Haka manyan malaman Yahudawa sun ka faɗa.
Wa qalatin nasara, su ko kiristoci suka ce, ma kana Ibrahim illa nasraniyyan, ai annabi Ibrahim bai kasance akan kowane addini ba illa kawai addinin sa addinin nasara ne, ma'ana kirista ne. Fa anzalallahu ta'ala, sai Allah ya saukar da wannan aya: ya ahlal kitabi, ya ku Yahudawa da nasara, lima tuhajjuna fi Ibrahim, don me kuke jayayya game da sha'anin addinin da annabi Ibrahim ya rayu a cikinsa? Kowane yana cewa nashi ne, alhali wa ma unzilat at-tauratu wal injilu illa min ba'di, ba saukar da at-taura ba, wannan shine littafin ku ku Yahudawa. Haka nan ma ba a saukar da injila ba, wanda yake shine littafin ku ya ku nasara, illa min ba'dihi, sai bayan wucewar annabi Musa, annabi Ibrahim. Afala taqilun, dan me za ku yi hankali ba? Kaifa tad'una ayyuhal yahud, ta yaya kuke wannan da'awa ya ku Yahudawa, kuna cewa annahu kana yahudiyyan, cewa Ibrahim bai yahudi ne? Dan me kuke wannan da'awar? Ina dalilin ku, ina hujjar ku? Wa qad kana zamanuhu qabla an yanzila Allah at-taurat, alhali kuma lokacin annabi Ibrahim ya kasance ya gabata ne gabanin Allah ya saukar da at-taura ala Musa alaihi salatu wassalam, akan annabi Musa. Shi fa annabi Ibrahim ya rayu ne, ya gabata kafin zakuwar annabi Musa alaihi salatu wassalam. Wa kaifa tad'una ayyuhan nasara, ya ku kiristoci, dan bi kuke wannan da'awa, annahu kana nasraniyan, cewa annabi Ibrahim ba nasare ne? Wa inna ma hadathat an-nasraniyya, alhali nasara ta faru ne, ma'ana addinin kiristanci ne ya faru ne ba da zamanihi bi dahri, bayan zamanin annabi Ibrahim da lokaci mai tsawo. Don me kuke danganta annabi Ibrahim a zuwa ga addinanku, alhali shi ya gabace ku? Allah waɗa yake musu, yana jan hankalinsu ne, yana nuna musu wannan abin da suke yi ba daidai ba ne. Wallahi ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniyan, walakin kana hanifan musliman wa lam yakun minal mushrikeen. Allah ya ce annabi Ibrahim bai kasance ba Yahude ba, kuma bai kasance ba Nasari ba, walakin kana hanifan musliman, sai dai shi annabi Ibrahim ya kasance hanifan, wato yana akan addinin da ya karkace ma kowane addini, musliman, kuma shi musulmi ne, ya miƙa wuya zuwa ga Allah ne. Wa ma kana minal mushrikin, bai kasance cikin mushrikai ba, domin wa'annan addinai kowannen su daga cikin su akwai abin da yayi wanda ya tabbatar da mushriki ne. Nasara sun ce annabi Isa Allah ne ko dan Allah ne, wannan kuma ya fitar da su musulunci, ya sa sun zama mushrikai. Yahudawa sun ce Uzairu ibn Allah, Uzairu dan Allah ne, to shi ma wannan ya fitar da su daga cikin addini. Don haka wa lam yakun al mushrikin, bai kasance cikin mushrikai ba, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Domin wa'annan addinai duka addinai ne da suke ake jingina su, wato suna da alaka da ainihin watan mushrikai. An gane ko? Na'am. Canza yi.
Ga shi kawai haka nan ma.
Na'am. Suna hakan ga sai Allah ya ce ha antum ha'ula'i.
ها أنتم هؤلاء حاججتم فيما لكم به علم فلم تحاجون
Na'am.
فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم؟
Na'am.
والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
ثم قال تعالى، sannan Allah maɗaukakin sarki ya ce, ha antum ha'ula'i hajjtum fi ma lakum bihi ilmun falima tuhajjuna fi ma laysa lakum bihi ilm wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah ya ce ha antum, wannan ha'un ha'un ne da ake kawo saboda istifham, dan neman fahimta. Ha antum, yanzu ku ga ku, ya ku Yahudawa da Nasara, antum haula, ku ne ga ku wanda ake magana da ku, hajjtum, kun yi jayayya, fi ma lakum bihi ilmun, a cikin abin da kuke da ilimi a kansa. Menene abin da suke da ilimi a kansa?
Suna da ilimi akan Annabi Musa alaihi salatu wassalam, dan sun rayu da Annabi Musa ko? Yahudawan sun rayu da Annabi Musa, kuma an saukan musu da littafi at-Taura, kuma suna karanta at-Taura. To sun yi jayayya a cikin al'amarin Musa alaihi salatu wassalam, wanda su kuma da ilimi akan shi. Haka nan ma Kiristoci sun yi jayayya a cikin al'amarin Annabi Isa alaihi salatu wassalam, wanda suna da ilimi a kansa, domin sun rayu da shi, kuma Allah ya saukar da littafin Injila ga Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kuma sun karanta wani abu daga cikin littafin Isa alaihi salatu wassalam, shi ne Injila. Kaga sun yi jayayya a cikin al'amarin da suke da ilimi a kansa. To amma wannan ba abin mamaki ba ne, tunda kun yi jayayya da abin da kuke da ilimi a kansa. To amma inda mamaki yake, falima tuhajjuna fi ma laysa lakum bihi ilmun? Don me kuke jayayya a cikin al'amarin da ba ku da ilimi a kansa? Don ba ku da ilimi akan al'amarin Annabi Ibrahim, wanda har kuke danganta shi da ku Yahudawa. Kuma Kiristoci ba ku da ilimi akan al'amarin Annabi Ibrahim, wanda har kuke danganta shi da ku, kuna cewa addinin ku yake yi. Idan kun yi jayayya cikin al'amarin Musa, ku Yahudawa, to kuna da ilimi a kansa. Idan kun yi jayayya ku Nasara a cikin al'amarin Annabi Isa, wannan ba abin mamaki ne ba, kuna da ilimi a kansa. Amma don me, inda mamaki yake, don me za ku yi jayayya a cikin al'amarin Annabi Ibrahim, wanda ya rayu shekaru dubbai kafin zakkuwar annabi, wanda ya rayu shekaru masu yawa kafin zakkuwar addinin ku? Don me kuke danganta da shi? Kun ga wannan kamar ana wautar da su ne. Sai Allah ya ce wallahu ya'lamu, Allah shine adda ilimi, shi ya sani, saboda shi ya san abin da ya faru lokacin Annabi Ibrahim, kuma shi ya san rayuwar Annabi Ibrahim har ya koma wurin Allah, kuma shi ya san rayuwa ko kuma addinin Kiristanci da Yahudawa. Don haka shi Allah shi ya sani, shi ya kamata ya bada labari. Domin ku lokacin da Annabi Ibrahim ya rayu babu ku a duniya, ba addinin ku, ba littafin ku, ba ma manzan da aka aiko muku, babu ma labarin ku a duniya. To ta yaya za ku ba da labarin abin da ba ku sani ba? Wallahu ya'lamu, Allah shi yake da ilimi, shi yake da sani. Wa antum la ta'lamun, ku ba ku san komai ba. Hadha inkarun ala man yuhajja fima la ilma lahu bihi. Wannan inkari ne Allah yake yi, musu ne yake yi dangane da wanda yake jayayya cikin abin da bai da ilimi. A kullum ɗan adam bai kamata ya yi jayayya a cikin al'amarin da bai da ilimi ba. Duk lokacin da aka ɗauko maganar da baka da ilimi, to kar ka yi jayayya, saurari masu ilimi su yi bayanin ilimi akan wannan lalurar. An gane ko?
Na'am.
Kamar yadda muke yanzu al'amarinmu, duk lokacin da aka ɗauko matsala ta addini, za ka ga waɗanda an jahilai, waɗanda ba su addini ba, suke shigewa gaba a cikinta. Suna jayayya, suna gardama, suna ja'in ja a cikin al'amarin da ba su da ilimi a kansa. To Allah ya yi faɗa, bai kamata ɗan adam ya yi ja'in ja akan abin da bai da ilimi a kansa ba. Duk lokacin da al'amari ya zo, to ka bar ma masu ilimi akan wannan al'amarin su yi magana a kansa. Idan ana maganar addini, Allah ya ce, Annabi ya ce, ya za a yi sallah, ya za a yi azumi, ya za a yi kaza, ya za a yi kaza, wannan hurumi ne na malamai. Su ya kamata su yi bayani akan ilimi na addini. Idan ana magana akan al'amarin da ya shafi lahiya, wannan abu yana kawo cuta, wannan abu yana kawo rashin lafiya, wannan abu yana, to wannan abu ne wanda ya kamata a bar masu ilimin likitanci ko? Su adda hurumi, su adda dama su yi magana a cikin wannan al'amari. Yayin da kai da baka karanci ko firamare ba ka dawo kana magana akan wannan, to wannan ka koma, watan ka ɗauko wata gona wanda ya kamata a yi ma faɗa akan ta. An gane ko? To haka kowane fage, kowane ɓangare, to ana bar ma masu ilimi ilimi ne su yi magana a kai. Kuma mu al'umma mun amince da wannan. A yanayin mu na tafiyar da al'amuran mu, mun yarda da wannan. Amma ba inda muke da matsala sai a ɓangaren addini. Yau in baka da lahiya, ka waye gari kana jin masassara ko kana jin ciwon kai, ba ka zuwa ka sallama ma Wani malamin zaure ka ce akar maka Allah kai na ka ciwo ayin magani ko kana wannan, saboda ka san ba hurumin sa ne ba. Domin shi ma ina ciwon kai can yake tafiya inda waɗanda adda ilimi akan al'amarin ko. Mu amince da wannan. In za ka sai da gida ko shago ko hili ko abin da ya kama da shi, ba ka zuwa inda malamin addini ka ce akar maka Allah ina so in sai da gona ta, mi kace mi imin fatawa akai, ko ba ka ba? Mi Allah labarin shaguna da aure kaza yana nawa? Za ka yi wannan saboda mi? Saboda ka yarda cewa ba hurumin malam ba ne. Dole za ka fara tambaya su waye dillallan shi ku, ko ba ka ba? Sai ka zo ka kai masa fatawa, ina da shago wuri kaza yana nawa, ko ba ka ba?
Na'am.
In kana niyyar yin noman rani, za ka shuka abu kaza da kaza da kaza, za ka zo ka kai fatawa wajen likita ka ce ala sabbenan, ka zo ka yanka kati, ka zo ka iske likita ka ce to ina so in yi noman tumatur, don haka me ya kamata? So da ka san ba layin sa ne ba. Shi ma tumatur ganin sa da yake kasuwa ya sayi, to bai da ilimi akai da za a noman tumatur. Dole sai ka je ina waɗansu suka karanci ilimi akan abin da ya shafi noma, sai ka yi fatawa a kai. Yaushe ya kamata ka sa tumatur, wani magani ya kamata ka hesa, wani wuri ya kamata ka noma shi, me ya kamata ka yi mai wanda zai girma, wani irin taki ya kamata ka sa mai, ko ba ba? Duka mun amince da wannan ha. Amma ba inda muke da ja'in ja sai in aka zo fagen ilimi na addini. To a wannan lokaci ɗan tasha ma yana da hurumi ya yi magana a cikin al'amarin addini. Da shi za ka iska na gaddama. To Allah ya sauka. Kuma wannan mu kaɗai ne an ɗaya wannan rayuwa. Inda ake addinin, inda aka ci gaba, babu mai magana akan addini sai masu ilimin addini. Allah ya gafarta mana. Wannan shine tarbiyya ta addini. Yana cikin alamomin tashin kiyama a bar jahilai suna tattaunawa, suna maganganu akan abin da shafi al'amarin addini. Su zama suke fatawa, su ake ma tambaya, su suke ba amsa. To Allah ya gafarta mana. To nan Allah yana faɗa dangane da waɗanda suke jayayya cikin abin da ba sa da ilimi akan shi. Fa innal Yahuda wan nasara, fala ya ce Yahudawa nasara, tahajau fi Ibrahim, sun yi jayayya ne cikin al'amarin Annabi Ibrahim. Bila ilmi, wanda yake ba sa da ilimi akan jayayyar shi, saboda ya rayu ne lokacin da babu su. To ta yaya za ka yi magana akan abin da baka san shi ba? ولو تهاجوا فيما بأيديهم منه علم مما يتعلق بأديانهم التي شرعت له. Amma inda za su yi jayayya ne a cikin al'amarin da ke ga hannunsu, ba Yahuda ya yi jayayya akan Attaura ko Annabi Musa alaihi salatu wasalam. Kun ga wannan ya yi jayayya akan abin da yake da ilimi, don annabinsa ne, littafin sa ne. An gane ko? Su ma Kiristoci su yi jayayya dangane da abin da ke hannunsu na Attaura, na ainihin Injila, kuma su yi jayayya akan Annabi Isa alaihi salatu wasalam da addinansu waɗanda aka shar'anta musu ila hini bi'thata Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Su yi jayayya shi ma zuwa lokacin da aka aiko annabi. Daga lokacin da kuma aka aiko annabi, bai kamata su sake wata jayayya ba a cikin al'amarin wa'ancin annaban da suka wuce. Yanzu za su yi magana ne akan wa? Akan Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi Allah ya aiko musu yanzu, kuma shari'ar Annabi Muhammad za su rayu a cikinta, kuma addinin Annabi Muhammad za su yi, shine Allah zai karɓa. Daga lokacin da Allah ya aiko Annabi Muhammad, to kuma ba zai karɓi kowane irin addini ba, ba zai karɓi kowace irin shari'a ba sai shari'ar Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane ko? Shi ne malaki haƙƙi zuwa lokacin da aka aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan lokaci lakana aula bihim, inda za su yi wannan to da ya cancanta a kansu. Wa inna ma takallamu fi ma lam ya'lamu bihi, amma sai dai kawai sun yi magana ne a cikin abin da ba su da ilimi a kan shi. Fa ankara Allahu alaihim zalika, saboda haka Allah ya musanta musu dan me za su yi haka.
Dan me kuke magana cikin kaza abinda ba ku da ilimi a kansa? To malamai kuma suka ce wannan tambihi ne Allah yake mana mu kanmu akan duk lokacin da za mu yi magana, mu yi magana akan abin da muke da ilimi a kansa, saboda shi ne Allah zai tambaye mu a kansa, abin da muke da ilimi a kansa. Abin da kuma ba mu da ilimi a kansa, mu bar mu masu ilimi a kansa su yi magana a kan shi. Kuma shi ne hujja, in muka zo za mu kawo hujja da cewa su adda ilimi kuma su sun ka faɗa. An gane ko? Sun maƙala ta'ala ma kana Ibrahim yahudiyan. Bayan da sun ƙara wannan jayayyar, sai Allah ya mai da martani akan cewa ma kana Ibrahim yahudiyan.
ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما.
Na'am.
وما كان من المشركين.
Bayan Allah ya ƙare musu haɗa, su Yahudawan da Nasara, da kowanne cikinsu yake jingina kansa zuwa ga Annabi Ibrahim, yake kuma jingina addininsa zuwa ga addinin Annabi Ibrahim, saboda abin ƙwarya yake waɗa ko? Saboda Annabi Ibrahim yana mutumin ƙwarai, saboda haka kowane yake jingina kansa zuwa gare shi. To bayan duk Allah ya ƙare musu faɗa, sai ce to ku sani wa ma kana Ibrahimu yahudiyan, Annabi Ibrahim ba Yahudi ne ba. Ya ku Yahudawa da ke ganin cewa Annabi Ibrahim ba Yahudi ne, to Allah ya ce a gaya muku ba Yahudi ne. Wala nasraniyan, kuma Annabi Ibrahim bai kasance ba nasari ba, ma'ana ba kirista ne ba. Ya ku kiristoci masu ganin Annabi Ibrahim annabin su ne ko kuma addinin su yake yi, to shi ma Allah ya ce a gaya muku bai kasance kirista ba. Walakin kana hanifan. Idan kuna son ku san inda Annabi Ibrahim yake, an gane ko? To ku saurari ku ji inda Annabi Ibrahim yake. Kana hanifan, ya kasance hanifan, mai karkace ma kowane addini. Duk wani addini wanda ba na musulunci ba ya karkace masa. Sai Allah ce musliman, kuma shine miƙa wuya ne zuwa ga addinin Allah wanda yake shine musulunci. Ai mutahannifan an shirki, Annabi Ibrahim ya karkace mu kowane addini wanda yake a cikin sa akwai shirka. Don haka ma aka kiran shi imamul muwahhidi, shugaban masu kadaita Allah, saboda ya haɗu da ƙalubale daban-daban akan al'amarin tauhidi a lokacin da yake shi kadai bai da mai kama masa. Ya yi ja in ja da iyayensa suna akan addinin bautar gumaka, shi ko yana kaɗaita Allah maɗaukakin sarki. A lokacin da shi kaɗai ne a duniya a wannan lokaci wanda ke kaɗaita Allah, don haka ake kiran shi imamul muwahhidi. Ya yi hito na hito, ya yi da'awa ta kiran suna: ya baba, lima ta'budu ma
ما لا يسمع ولا
ma la yasma'uka wala
ما لا يسمع ولا يبصر.
Wala yubsiru wala yughni anka shay'a. Ya abati Ya kai baba, la ta'budu shaytan, kar ka bauta mu shaytan.
لا تعبد.
A lokacin da Annabi Ibrahim yake wannan da'awa, shi kadai ne duniya. Bai ma hijira ba, ya je Palestine, ya je ainihin Isra'ila, ya samu wannan ƴaƴan, sannan ne ya zamo ya samu ƙari, suka zamo masu da'awa su biyu. Wa hajahu qaumahu, ya yi ja'in ja da mutanensa akan tauhidi. Ya zo ya ganin da su suna bautar rana, ya shiga cikin su ya ce wannan shine ubangiji na, kamar yadda Allah yake ba mu labari. Duk ya irin wannan da'awar a lokacin da yake shi kadai ne, ko bai jin tsoron kowa, Allah ɗaya yake jin tsoro. A lokacin da aka je za a je wurin bautar gumaka, an yi sammako akida sun bar allolinsu, ya je daga baya ya ce bai da lahiya, ya da ya kakkare gumakan nasu. Duka wannan lokacin shi ne. Idan ka kuma cikin Qur'ani za ka ga irin yadda Annabi Ibrahim ya yi gwagwarmaya kan abin da ya shahi tauhidi kawai. So da haka ga Annabi Ibrahim, sai Allah ya ce wa ma kana minal mushriki, bai kasance cikin mushrikai ba. Kenan wannan ana nuna mana wa'annan addinan guda biyu da kowanne yake jingina kansa zuwa ga Annabi Ibrahim, a cikinsu akwai shirka.
Don da Allah ya ce ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman, sai ce wa ma kana minal mushriki. Abinda babu bai kawo shi, shi bai kasance cikin mushrikai ba. Kenan wannan ana musu ishara akan cewa addinin yahudancin kun canza shi, a cikinsa kun sanya shirka a cikinsa, dan kun ce Uzair dan Allah ne, kuma wannan shirka ce. Don Allah ta takadu samawati wal ard yatafattarna ko?
تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا.
Allah ce sammai da ƙasai sun yi kusa ainihin tsage su yayyanke saboda kawai an ce Allah yana da ɗa. To ku Yahuda kun ce Uzairu ibn Allah, kun ce ainihin Uzairu dan Allah ne. Kuma Kiristoci kun ce Annabi Isa Allah ne, wasu ku sun ce dan Allah ne, wasu sun ce a'a, salisu talata ne. Kaga duka wannan shirka ce. To shi ko Annabi Ibrahim, wa ma kana minal mushriki. Mafi yawa a cikin Qur'ani, duk inda Allah zai bi Annabi Ibrahim sai ya tsarkake shi daga shirka. Inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillahi ko? Sai Allah ya ce wa lam yaku minal mushriki.
من المشركين.
Ibrahim ya kasance komanda ne, jagora ne, qanitan lillah, kuma mai kankantar da kansa ne zuwa ga Allah, mai da'a ne ga Allah. Sai Allah ya ce wa lam yakun minal mushriki. Bai taɓa kasance cikin masu shirka ba, bai taɓa yi wa Allah shirka ba a rayuwarsa. Sai Allah ce shakiran li an'umi. Shi Annabi Ibrahim mai godewa ni'imar ubangijinsa ne. Yana cikin godiyar da yake wa Allah shine tsarkake Allah da bauta shi kadai, bai taɓa yi ma Allah shirka ba. Wannan faɗa ne Allah ya wa Yahudawa, kuma a ƙarshe ya ba su, ya gaya musu matsayin Annabi Ibrahim. Don haka duk wanda ke son ya karkata zuwa ga Annabi Ibrahim ko ya san addinin Annabi Ibrahim, to Allah ya bashi labari. Don haka in ka yarda Annabi Ibrahim mutumin kirki ne, to ka bi addinin musulunci. Don haka ne ma Allah ya ce ma Annabi Muhammad, ittabi' millata Ibrahim hanifa. Ka bi addinin Annabi Ibrahim, shine musulunci. Allah ya gafarta mana. Sai Allah ya ce wa qalu, ko kana tana?
إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا والله ولي المؤمنين.
Wancan maganar da suka yi na cewa Annabi Ibrahim bai hude ne, sun sha faɗa irin wannan magana a cikin Qur'ani wurare daban-daban, musamman a cikin Suratul Baqara. Wa qalu kunu hudan aw nasara tahtadu. Sun ce ku zamo Yahudawa ko ku zamo Nasara, da wannan ne za ku shirya. Za ka suna ganin babu wani addini abin biya wanda ya saba ma addinin Yahudanci ko Nasara. Sai Allah ya ce bal millata Ibrahim hanifa. A'a, ba addinin Yahudanci za a yi ba ko Nasara. Abin biya shine millata Ibrahim, addinin Annabi Ibrahim. Shi ko Ibrahim hanifan, ya karkace ma kowane addini. Wa ma kana minal mushrikin, kuma bai kasance cikin mushrikai ba. Addinin sa shine addinin musulunci. Sai Allah ya ce to inna awlan nas bi Ibrahim, mafi kusantar mutane. Sun ce aula ana nufin alqurbu. An gane ko? Mafi kusanci, wanda ya fi kowa zamowa kusa ga Annabi Ibrahim ta hanyar zamowa su addinin su ɗaya, da'awar su ɗaya, addinin su ɗaya. Sai Allah ya gaya muna lallazina taba'u, su ne waɗanda suka bi Annabi Ibrahim a lokacin rayuwarsa. Su waye? Su ne waɗannan da Annabi Ibrahim ya ce man ansari ila Allah, qala al-hawariyun nahnu ansarullah. Wannan su ne atba'u Musa alaihi salatu wassalam. Su ne na lallabe taba'u ko waɗanda suka bi Annabi Ibrahim a lokacin rayuwarsa, suka bi addininsa, suka bi abin da ya zo da shi, suka yi imani da shi har ya koma wurin Allah tabaraka wa ta'ala.
Sai Allah ce wa hadha nabi, da kuma wannan annabi. Wani annabi? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Su ne mafi kusanci ga Annabi Ibrahim, su ne mafi cancantar su zama makusanta ga Annabi Ibrahim, su ne waɗanda suka bi shi lokacin da ya kiraye, in ji Allah. Sai ce wa hadha annabi, da wannan annabi. Ba shi kadai ba, wallazina amanu, da waɗanda suka yi imani da Annabi Muhammad. Su waye kenan? Mu ne, mu al'umma Annabi Muhammad, kuma al'ummarsa waɗanda suka karɓi kiran manzon Allah. Domin al'umma annabi kana biyu ce: akwai ummatul da'wa, akwai ummatul ijaba. Al'ummarsa waɗanda suka karɓi kiransa, suka yi imani da shi, suka bi shi, suka yi mai da'a, su ne al'ummar manzon Allah waɗanda suka karɓi kiran manzon Allah, su ne ummatul ijaba ke. Akwai ummatul da'wa, al'ummar da manzon Allah yana kiransu zuwa ga addini amma ba su karɓa. Kiristocin wannan lokaci, Yahudawa wannan lokaci suka suna cikin al'ummar manzon Allah, amma inda suke kira, wanda yake kiransu. To su ne mafi cancanta su zama makusanta ga Annabi Ibrahim, domin addinin su ɗaya, da'awar su ɗaya. Don haka za ka ji a cikin Ƙur'ani wurare da dama Allah yana cewa ya kai Muhammad, ka bi addinin Annabi Ibrahim, domin shi ne addinin ka. Kuma da'awarsa ta ainihin tauhidi ita ce da'awar Annabi Muhammad, ita ce kuma da'awar dukkanin annabawa gaba ɗaya. Don haka Allah ya ce inna aulan nasi bi Ibrahim, lalle haƙiƙa mafi kusantar mutane zuwa ga Annabi Ibrahim, lallazina taba'u, su ne wa'annan da suka bi ainihin Annabi Ibrahim. Wa hadha annabi, da wannan annabi shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallazina amanu, don suka yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallati wallahu waliyul mu'minin, Allah shine makusancin mu'minai, shine majibincin mu'minai, kamar yadda ya faɗa mana a wani wuri kuma ko la ikraha fi din, Allahu waliyul ladina amanu yukhrijunahum min adh-dhulumati ila an-nur. Allah shine majibincin mu'minai, yana fitar da su daga duhun kafirci da shirka zuwa ga hasken imani. To haka Allah shine majibincin mu'minai. Duk wanda ya imani da Allah, to Allah shine majibincinsa, shine makusancinsa. Ya ƙulu ta'ala, Allah madawakin sarki yana ambato a cikin wannan aya da muka karanta cewa a haƙƙun nasi bi mutaba'ati Ibrahim al-Khalil, mafi cancantar mutane a wajen biyayya zuwa ga Annabi Ibrahim, waɗanda suka fi kowa su bi cancanta su bi ainihin Ibrahim al-Khalil, wanda yake masoyin Allah, allazina taba'uhu, sune waɗanda suka bi shi lokacin da yake raye, suka bi shi ala dinihi, akan addininsa. Wa hadha annabi, da wannan annabi, ya'ani Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallazina amanu min ashabihi, da kuma wanda suka yi imani da Annabi Muhammad daga cikin sahabbansa, almuhajirin wal ansar wa man ba'dahum, da waɗanda suka biyo bayan su tun daga lokacinsa har zuwa ƙarshen duniya. To in kana neman ƴan uwan Annabi Ibrahim waɗanda ya kamata su bi ainihin Ibrahim, su ne waɗanda Allah tabaraka wa ta'ala ya ambata mana. Kana Sa'id ibn Mansur, wani tabi'i daga cikin magabata, ke cewa akhbarna Abu al-Ahwas an Sa'id ibn Masruq an Abi Duha an Masruq an Ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, manzon Allah ya ce, inna li kulli nabiyyin wulatu, kowane annabi daga cikin annabawa da Allah ya aiko da manzanni yana da makusanta. An gane ko? Wulatun minan nabiyyin, yana da makusanta daga cikin annabawa. Kowane annabi akwai wani annabi wanda yake makusancinsa ne, ɗan uwansa ne, jininsa ne. Kamar yadda Qur'ani ya bamu labari can bako, zuriya inna Allah asnafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alamin. Sai Allah ce zurriyatan ba'daha min ba'd. Annabawa in ka ɗauko wannan salsala za ka ga dukkanin su sashe ne daga sashe, ‘'yan uwan juna ne.
Jinin juna ne, addinin su ɗaya, kuma abin da suke kira akan shi ɗaya. Har muka ba ku labari cewa har wannan annabin ƙarshe, Annabi Muhammad Domin ɗa ne ga Annabi Ismail, Annabi Ismail kuma ɗa ne ga Annabi Ibrahim.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda sai ma ya ce annabi ya ce kowane annabi daga cikin annabawa da suka gabata yana da makusanta daga cikin annabawa. Wa inna waliyyi minhum abi wa khalili rabbi azza wa jalla. Yace lalle ni ko Annabi Muhammad waliyi, makusanci na, majibinci na, minhum, daga cikin wa'annan annabawa, shine abi, babana.
Sallallahu
Annabi Muhammad yana kiran Ibrahim babana. Shi yasa ma lokacin da aka haifa masa da sai ya ta waye, ya tashi a gaban sahabbai ke cewa a cikin daren nan na jiya an haifa min ɗa, na same sunan babana Ibrahim. Wani Ibrahim? Shine Ibrahim Khalilullah. Annabi Ibrahim kenan. Don kakansa ne, yana kiransa babansa. Kakanka babanka ne, kana kiran kakanka da suna babanka, kamar yadda Qur'ani ya ambaton haka. An gane ko? To shine ma har sai yake cewa ni ko majibinci na, masoyi na daga cikin annabawa, wanda dukkanin su masoyansa ne, amma sai ce wanda an makusanci na daga cikin wannan annabawa shine abi, mahaifina, babana, khalilu rabbi, badadayin ubangiji na. Annabi Ibrahim shi Allah ya kira Khalilullah, Khalilur Rahman. Da ita kulla malamai suka ce wata soyayya ce wadda ba a samun ta tsakanin kowa sai tsakanin Annabi Ibrahim da Allah, ko kuma tsakanin Annabi Allah da Annabi Muhammad. Su kaɗai ne riƙa khalil. Shi ne sa Annabi Muhammad yake cewa da ya dace in riƙi wani khalili a cikin sahabbaina, lastakhadtu Aba Bakrin khalili, da na riƙi Abubakar ya zama shine khalili. To amma Allah kaɗai ne ya riƙe wa'annan bayan Allah khalilai. Soyayya ce ta ƙoli wadda babu irinta. To sai ya ce Ibrahim wanda shi ne badaɗayin Ubangiji na, to shi ne wato majibinci na, ko shi ne masoyina, ko shi ne makusanci na. Wannan hadisi ne wanda Abdullahi dan Mas'ud ya koto. Bayan ya karanta musu wannan, thumma qara'a, sannan sai ya karanta faɗin Allah ta'ala: inna awla an-nasi bi Ibrahim lallazina ittaba'uhu wa hadha an-nabiyyu wal ladina amanu wallahu waliyyul muttaqin, wallahu waliyyul mu'minin. Bayan annabi ya karanta musu wannan hadisi, sai ya karanta musu wannan aya cewa ai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce mafi kusantar mutane ga Annabi Ibrahim shine waɗannan da suka bi shi da kuma wannan annabi da kuma waɗanda suka yi imani da Annabi Muhammad, al-muhajirin wal ansar, da kuma waɗanda suka biyo su baya har zuwa ƙarshen wannan lokaci. Sai Allah ce:
ود طائفة من أهل الكتاب لو يضلونكم وما يضلون إلا وما يضلون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Na'am. Allah ce wadda ta'ifatun min ahlil kitabi, wani yanki ko wata tawaga daga cikin ahlil kitab, Yahudawar Nasara, waddat, ta yi buri, ta so, law yudillunakum, ina da ma a ce sun batar da ku, ina da ma a ce sun halakar da ku, ku suwa? Ku al'umma Annabi Muhammad To haka wannan Allah yana ba mu tabbaci cewa kullum abin da a burin Yahudawa da Nasara su halakar da ku, su raba ku da Allah, su raba ku da addinin Allah, su raba ku da tauhidin Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da haka ga kullum tsare-tsaren su ya za a yi su raba ku da Allah. Don haka babu wani fage, babu wani ɓangare da ba su yi ƙoƙarin abin da za su bi don su halakar da ku, su raba ku da Allah. Mafi girman abin da suka yi don su raba ku da Allah shine abin da suka ƙirƙiro muku na demokuraɗiyya.
Haka wani ɗaya daga cikin manyan malamai faɗa. Kuma nan suka samu nasara. Ƙirƙiro muku dimokuraɗiyya, siyasa, su sa ku gaba da juna, su sa ku ƙarya, su sa ku munafunci, su sa ku cin amana da zalunci da wasoson kayan al'umma da sunan jagoranci. Su ko wannan abubuwa, babu abin da ke raba ɗan adam da Allah ko wannan abubuwa. Akwai maka munafunci, babu abin da ke raba ɗan adam da Allah irin munafunci. Akwai maka zalunci, babu abin da ke raba ɗan adam da Allah kamar zalunci. Saboda haka Allah da kansa yake cewa ni na haramta ma kaina zalunci, kuma na sanya ya zama haramtacce tsakaninku. Kuma ya ja kunnen ku ya ce ku yi zalunci. To sai aka hito muku da wannan don a koya muku zalunci, don wani abu ne wanda zai raba ku da Allah. A koya muku ƙarya. Mutum ya tashi da gemansa da rigarsa da hullarsa, ya yi muƙaddima, ya yi komai, amma kuma sai ƙarshe ka ji ɗuminsa ƙarya ce zai sharara muku. Kuma wannan bai damu ba. An gane ko? Wannan bai zama wani abin da magare shi ba, saboda wani rukuni ne nata, kamar yadda suke cewa ko ba abin kunya ne ba kai ƙarya. Ita kuma ƙarya ba addinin musulunci ba, kamar yadda magabata ke bani labari, a lokacin jahiliya ma abin kunya ne kai ƙarya. Wallahi abin kunya ne kai ƙarya. A lokacin jahiliya abin kunya ne ka saba alƙawari. Shi da sa wani mutum da ya musulunta, Yahudawa suka kai ƙoli wajen jin zahin ya musulunta, sai suka shirya wasu abubuwa. Dama suna shirya wasu abubuwa don rusa addini. Akwai shirye-shirye da suke yi tun wancan lokaci, lokacin annabi, kuma plan ɗin ne ake ta bi har zuwa wannan lokaci. Daga cikin wannan plan nasu akwai tashkikil musulmi, sanya shakku a cikin musulmi, jefa musu shakku da kwankwanto na addininsu. Akwai tajwi'il musulmi, yunwantar da musulmi, a jiha musu yunwa. Akwai takhwifil musulmi, tsoratar da musulmai, a jefa musu tsoro da fargaba, ba kwanciyar hankali. Yana daga cikin wannan tsarin abin da an ka kirkiro muku yanzu na jefa muku bandits da Boko Haramun da abin da ya kamata shi. A jefa muku tsoro da tashin hankali, sannan sai a dawo da sunan za a ainihin kawo muku tsaro, za a taimake ku, sai a shigo ku don a muku, don a jagorance ku. Akwai abin da suke kira farrik tasud, ka raba kan al'umma sai kai jagoranci. To duka wannan plan sun gwada shi tun lokacin manzon Allah. Haka malamai suka ce, sallallahu alaihi wasallam. To daga cikin plan ɗin da suka na abin nan tashkikil musulmi, sun tarar da wannan bawan Allah da ya musulunta, suna son su mai kad da shi a cikin addininsu. Suna mai siyasa, suna nuna mai aibin addinin musulunci. Da ya gane suna son ne su raba shi da addinin musulunci, sai yake cewa: "Kaifa kana al-ahdu fikum?" Wai shin ku, abin da yake tambaye ku, wai menene matsayin alkawali a cikin ku, a cikin addinin ku, ku Yahudawa? Ni a matsayin alkawali, idan mutum ya alkawali da mutum, ni a matsayinsa? Sai suka ce: "Al'ahadu fina kabirun." Alkawali a cikin addinin mu abu ne mai girma, in ka yi shi bai kamata ka saba ba. Sai ya ce: "Ahadtu bi Muhammad." Ni ku sani fa na yi alkawali da Annabi Muhammad, ba zan kafirce shi.
Allah akbar.
Malama suka ce sai wannan ya nuna maka cewa kenan a lokacin ma jahiliya ko a addini, a sauran addinai, saba alkawali wani abu ne wanda ke da girma. Amma yau dimokuraɗiyya za ta nuna ma saba alkawali ba komai ba ne. Ka zo ka tara mutanen gunduma, ka yi musu alkawalin za ka yi musu kwakwara, za ka yi musu rijiya, za ka yi kaza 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 kaza, a je a zaɓe ka, su cika ma alkawali, amma kai wurin cika musu nasu alkawali ka saba. Kuma wannan ba zai hana wata tema ba kuma sake komawa ka yi musu irin wannan alkawali. Ka yi musu ƙarya kuma ka yi musu ka saba musu alkawali. To duka wannan shirye-shirye ne na Yahudawa na ganin ya za su yi su raba ku da Allah. A cikin dimokuraɗiyya akwai abin da yake katse zumunta da katse muku soyayya da Allah ya gina tsakanin ku mu'minai.
Ku musulmai, a asali Allah ya sanya soyayya da ƙauna kamar yadda Qur'ani yake ba mu labari. Amma a cikin tsarin su, ya za su yi su ga cewa sun raba kawunan ku? Shi ma wannan falan sun gwada shi tun lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya zo a Madina. Mafi girman kabila a Madina su ne kabiloli guda biyu, Al'ausu da Al-Khazraj. Kabilar Ausu da kabilar Khazraj sun yi shekaru masu yawa kafin zakuwar annabi ba sa ga maciji, suna gaba da juna, suna kashin juna, suna zubar da jinainayin juna. Wallahi akan kare sai su yi shekaru 50 suna faɗa da junansu, akan kawai wannan kabilar ya kashe karen wancan kabila. Saboda babu addinin da ya kula da jinin ɗan adam da rayuwar ɗan adam kuma addinin musulunci. Sai su share shekaru suna yaƙi da juna, suna kashin juna kawai saboda dabba a cikinsu. Sai ga Annabi Muhammad ya zo a garin Madina, ya zo da addinin musulunci, addinin zaman lahiya, addinin ƙaunar juna, addinin son juna. Kuma ya tarar da waɗannan ƙabiloli dukansu kuma suna lale-lale da maraba da zuwan manzon Allah a cikinsu, amma kuma ba su ga maciji tsakaninsu. Za ka sai zama babban abin da manzon Allah mai da hankali, farkon aikinsa ya zai yi haɗa kawunan Al'ausu da Al-Khazraj. Domin addini baya ci gaba sai a kwaɗin kai. Yana fuskantar maƙiya a gefe, kuma a cikin gida ana ga maciji, kaga abin ta ba za ta yi ba. Da haka sai manzon Allah ya zama to himmarsa ya zai yi haɗa kawunan su, ya shifta soyayya da ƙauna a tsakaninsu. Kuma manzon Allah ya ci gaba da wannan aiki ba dare ba rana, sai da ya haɗa kawunan wa'annan bayan Allah, ya cire keta da ƙiyayya da gaba da ke tsakanin zukatansu, suka zama ƴan uwan juna, suka zama masoyan juna, suka zama suna ainihin maraba da juna. Za a zo a zauna majalisar manzon Allah, a ci abinci lokaci ɗaya, a yi hira, a tattauna, a yi wasa da dariya. Wata rana sai wani bai ya biyo, sai ya tarar da ga Ausu da Khazraj a majalisar manzon Allah. Yau a ce su ne an zaune suna hira, suna tattaunawa, suna ƙaunar juna, suna son juna. Wannan sai bakanta masa rai. Don haka sai koma gehe na tunanin ya da ya yi ya wargaza wannan soyayya, saboda ya tabbatar da muddin akwai shiri tsakaninsu da ƙaunar juna, ba za a ima annai ba da sahabbansa. Don haka sai sun wargaza wannan soyayyar da wannan ƙaunar. Don haka sai aka shiryo da wani yaro, aka je ka je cikinsu ka zauna, abin da muke buƙata ka tuno musu da labarin abin da ya faru baya, irin yaƙe-yaƙen da sun kai baya da kashe-kashen da sun kai da juna baya, ka taka musu da wannan labari da waƙoƙin da suke ma juna a wannan lokaci. Aka yi jinga da shi don ya tarwatsa su, ya mai da wannan tsohon ƙiyayyar. Wannan yaro ya zo a cikinsu, ya ci gaba da hirkar da labarai na abin da ya wakana can lokacin baya, har yake tunatar da su yau bi'as, ma'ana wata rana ce wani yaƙi ne aka gwamza tsakaninsu. Sai ya ce kai, yau bi'as an yi abin nan, an zama da jini, amma kowane lokaci ai suwa ne, ku ne an da ƙarfi, ku an da kaza, ku an ba ku ɗaukar reni. Yana suka wani ɓangare kenan. Sai wancan ɓangare ce ina, wallahi kowane lokaci mu ne an ba mu ɗaukar reni. In gane ko? Kamar yanzu a taka da labarin gobara da ainihin abin nan. Ce kawai ai ko mu wannan lokaci mu ne mun ce ba mu jiya ko sai a ta abin nan. Sai Allah ya gafarta mana. Don haka sai kan bar labarai har yana rere waƙa da ake yi wancan lokaci tsakaninsu. To wannan fa sai ya suka su gaba ɗaya, ya tayar da wannan tsohon husuma da wannan gaba tsakaninsu, har suka tashi cewa to yanzu a koma ainihin fage yaƙi. Har sun dinga kiran kowa ya kawo makamai. Wallahi sai aka zo aka gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce ai ga abin da yake faruwa. Manzon Allah ya yi gudu ya zo cikin su, ya ce abi da'watul jahiliya wa ana baina azhurikum, Yanzu za ku kama ainihin da'awar jahiliya alhali ina cikin ku? Manzon Allah ya tsananta haushinsa, nan take sai Allah ya saukar da aya: Ya ayyuhal ladina amanu in tudi'u fariqun min alladhina utul kitaba yaruddukum min ba'di imanikum kafirin. Ya ku masu imani, in tudi'u fariqan min alladhina utul kitab, wallahi in kun yi da'a da biyayya ga waɗannan da muka baiwa littafi, yaruddukum min ba'di imanikum kafirin, za su mayar da ku kafirai bayan kun yi imani. Don haka su Yahudawa kullum abin da a gurin su, su mayar da ku kafirai, su raba ku da Allah. An gane ko? Ya ayyuhal ladina amanu, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa atasimu bihablillahi jami'an. Duka wa'annan ayoyi a wannan lokacin suka sauka. Allah ce ku yi riko da igiyar Allah, ku so juna, ku ƙaunaci juna, ku riƙe la ilaha illallah, ita ce kalmar da za ta haɗa. Har yake cewa wadhkuru id kuntum a'da'a fa'alafa baina qulubikum. Ku tuna lokacin da kuna maƙiyan juna, ba kwa ƙaunar juna, ba kwa son juna, kafin zakuru Annabi Muhammad. Fa'alafa baina qulubikum, sai Allah ya to ya haɗa zukatan ku, kuka zama ƴan uwan juna, kuna son juna, kuna ƙaunar juna. Allah tabaraka wa ta'ala ya musu faɗa dangane da irin wannan aiki. To muhallin shahid, wa'yancan Yahudawan da suke jin zahin ƙaunar da sahabbai suke wa juna da haɗin kan da ke tsakaninsu, suna ƙoƙarin su wargaza wannan haɗin kai. To wannan shine falan ɗin hoton wancan lokaci kuma yanzu. Bayan da suke son su ga kuna son juna, kuna ƙaunar juna, domin in kuna wannan, lalle addini zai ci gaba, musulunci zai ci gaba, kuma za ku zauna lafiya. Amma kullum abin da suke so su ga kuna hayaniya, kuna ainihin zagin juna, kuna cin mutuncin juna, kuna ainihin yaƙar juna, kuna duk abin da za ku yi da junanku. Wannan shine abin da yake faranta musu. Don haka yana daga cikin plan ɗinsu, kamar yadda ce, shine dimokuraɗiyya, domin babu abin da ke cikinta bayan tabbatar da wannan. Sai ɗan PDP ya yi shekara 2 yana gaba da ɗan APC, kuma ba wai dan ɗan APC ɗin nan ya bar Allah ba, wai dan ɗan PDP ya bar manzon Allah ba, dan bai sallah ba, ba dan bai azumi ba, a'a, kawai saboda mi? Saboda yana nashi fati. An gane ko? A yi shekaru, wani ɓangare ma in gani ba wa da kane ne ko ƴan uwan juna ne, akwai zumunta tsakaninsu. Kai za ta kai ma zai iya ɗaukar takobi ko wani makami ya kashe magajinsa ko ya kashe ƙanansa, wai saboda kawai ra'ayin fati. Kaga ai Yahudawa sun san a wannan ɓangare ko? To muna jin hankalin ƴan uwa, ya kamata mu zama masu hankali. Abinda ake nuna mana ma a cikin dimokuraɗiyyar ya kamata ya shi zama mana darasi. Ka yi yawon takobi, ka yi zagin mutane, ka ci mutuncin mutane, ba abin da baka yi ba na laifi. Inda za a tattara ma a gwada ma da inda ka yi a lokacin wancan zaɓe da ya gabata, wallahi za ka zubar da hawaye, za ka yi kuka. Amma kuma duk wannan abin ya ƙare, sai ka duba ka gani me ka samu. Aljihun da kake son shi nauyi ya yi nauyi, an jaye ma talauci, an azurta ka, ka yi arziki, an barka kawai da cin mutunci, an barka da zagin mutane, an barka da ainihin zunubi kawai da ka ɗauka. Wani na can wanda ma bai yi komai ba, shi ya ci romuwar wannan dimokuraɗiyya. Kai an barka da wahala ko? To kun ga wannan ya ishe ya zama mana darasi nan gaba. Ba a hana kowa ya ra'ayinsa ba, amma kar ka ci mutuncin kowa, kar ka zalunci kowa, kar ka zagi kowa, kar ka zubar da jinin kowa. Ka yi ra'ayinka, shi ma ya ra'ayinsa. Kuma a zo a haɗu a majalisa ɗaya, a yi hira, a ci abinci wuri ɗaya, a yi sallah wuri ɗaya, a yi azumi wuri ɗaya, a yi sallar idi wuri ɗaya, a yi komai na addini wuri ɗaya, kuma a gaisa da juna, a ƙaunaci juna, amma ra'ayin kowa yana nan cikin zuciyarsa. Allah tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana, Allah ya shirye da mu, Allah shi ya kai mana kurakuran mu gaba ɗaya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.